أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba a wannan gida namu mai albarka, duk bayan wani lokaci ko duk bayan kwana ɗaya ko biyu, muna kawo fa'idoji waɗanda suke da matuƙar muhimmanci ga ɓangaren maza, hanyoyin da namiji zai bi domin ya inganta lafiyar al'aurarsa, domin samun damar sauke nauyin da yake kansa ɓangaren raya sunna. Saboda haka a yau ma muna ɗauke da wata fa'ida wacce take muhimmiya, mujarraba kuma sadidan. Duk wanda ya jarraba ta, insha Allahu zai samu biyan buƙata kuma zai samu abin da yake buƙata. Za ka yi mamaki matuƙa muddin ka gwada wannan fa'ida kamar yadda za mu yi bayaninta. Wannan fa'ida amfanin da take yi abubuwa guda uku ne take yi. Tana ƙara girman gaba, tana ƙara ƙarfin gaba, sannan tana ƙara kauri da tsawo na gaba. Dukkan wanda yake buƙatar ƙarin girman gaba, tsawo ko kauri da ƙarin ƙarfin mazakuta, insha Allahu wannan fa'ida kar a yi wasa da ita. Na daɗe ina so in yi bayanin wannan fa'ida, amma sai na bari sai lokacin da ya dace sannan zan yi ta. To yau cikin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala zan ba da wannan fa'ida fi sabilillahi. Duk wanda yake buƙatar ƙarin girma, tsawo, kauri da ƙarfi, in dai ya haɗa waɗannan abubuwa da zan bayar ya yi amfani da su, insha Allahu Subhanahu wa ta'ala zai samu biyan buƙata. Saboda haka, ‘yan uwa, idan wannan shine karon farko na ziyartar wannan tasha tamu da kai, kar ka manta ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa, domin shine zai baka samun damar samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Ba'ada bayan haka, abin da mutum yake buƙata domin haɗa wannan muhimmiyar fa'ida shine abubuwa ne guda biyu. Saboda haka mutum ya kasa kunne sosai kar a samu kuskure, saboda samun kuskure wajen haɗa magani yana kawo tangarɗa wajen samun amfaninsa wanda ake buƙata. Saboda haka mutum ya kasa kunne ya saurari bayanin dalla-dalla. Abubuwa abu biyu ne za a nema. Na farko shine za a nemi zuma, amma zumar da ake buƙata ita ce farar zuma ko kuma zuma wacce take ja, kuma wacce ba ta da haɗi, wacce ba ta da mis, ma'ana wacce ba ta da gauraya a ciki, zallar zuma mara haɗi ake buƙata. Sannan abu na biyu shine nama, naman akuya ko naman rago ko naman saniya. Amma idan aka tashi buƙata, ɗanye ake buƙata kuma jan nama ake buƙata wanda ba shi da mai, ba shi da kitse, zallar tsoka. Yawwa, in aka ce jan nama wanda ba kitse babu mai a tare da shi, kawai zallar tsoka ake buƙata. Yawwa, za ka nemo jan namanka, in ka zo za a yayyanka shi, shi ba ƙanana ba kuma kar ya yi girma sosai. Yawwa, za a yayyanka shi haka, sannan a gyara shi, sannan a zuba shi a kan mai a soya shi sama-sama. Wani zai ce ba mu ambaci a sulala ko a dafa, sai an yi wannan ba. Za ka soya shi ne kawai, amma ka kula kar ka bari ya ƙone. Idan aka soya shi, yawwa, za a tsame shi daga cikin wuta, sannan a kawo wannan zuma da aka tanada da farko, sai a zuba naman nan a ciki, za a juya sosai, a zuba a cikin wani mazubi mai kyau, sannan a ajiye shi. Kullum da daddare mutum zai riƙa ɗaukar yanka ɗaya na wannan naman ya ɗan haɗo da ‘yar zumar mutum ya ci. Kullum da daddare guda ɗaya za ka ci. Yawwa, ka yi haka gwargwadon sati 2 zuwa sama. Insha Allahu Subhanahu wa ta'ala, dukkan wanda ya yi wannan fa'ida domin samun ƙarfin gaba, ƙarin girman gaba, tsawo da kauri, ya haɗa wannan fa'ida kamar yadda muka yi bayani, ya yi ƙoƙari ba tare da an samu kuskure na bayanin ba, insha Allahu Subhanahu wa ta'ala zai samu biyan buƙata kuma zai sha mamaki. Saboda haka ‘yan uwa, kar a yi wasa da wannan fa'ida. Dukkan wanda yake buƙatar wannan abu da muka yi bayani, wannan fa'ida, insha Allahu zai ji Daɗinta sosai kuma zai ga amfaninta domin tana da matuƙar muhimmanci kuma mujarraba ce kamar yadda muka yi bayani a baya. Saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a jarraba. Kar ku manta, idan wannan fa'ida da muka bayar kun amfana da ita, ku yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan kar a manta a yi sharing zuwa 'yan uwa da abokanan arziki domin su amfana baki ɗaya. Sannan duk mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta akwatin aje saƙonni ko ta nambar wayar mu kai tsaye. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.